Duk imaninka da Allah, ko da a gidanku ne aka fara limancin Juma'a a Najeriya, kuma a ƙofar gidanku aka fara masallacin farko, in dai baka jin wa'azi, baka jin Allah ya ce, ba a tunatar da kai Annabi ya ce, kullum ka kare ka karanta newspaper, ka yi browsing internet, me aka ce a duniya, ka kalli BBC World, CNN, ka juya daga can ka koma can, babu wata harkar wa'azi tare da kai, duk ƙarfin imanin ka, imanin sai yayi fading, sai ya lalace, to the extent da zaka fara kokwantan, kai, Allah nan ma akwai shi? Sai dai ba dole ba ne iya gaya wani, amma sai yayi wannan kokwantan. Shi yasa Allah ya ce falamma zaghu, lokacin da zukatansu suka kauce, su da kansu suka kauce wa hanya, Allah ya ce mu ma sai muka kautar da zukatansu gaba ɗaya. Ashe kenan ka'ida, idan baka so shedan ya rabautu da kai, to idan baka rabuwa da jin wa'azi. Kana da dan ta'alim da kake zuwa, kana sauran karatun Qur'ani, kana ɗaukar lokaci, kana creating lokaci out of no time, kana jin wa'azi a cikin motarka, a gidanka akwai time da ake ji, kana karanta takardu. Wannan shi yake gyara imani. Amma ba zai taba yiwa kawai kana musulmi baka taba jin wa'azi a rayuwarka, kullum sai dai ka je kai sallah ka fita, wata ran sai ka daina sallah. Shine falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Da suka kauce wa hanya, akai aka yi su ji saƙon Allah suka ki, sai Allah kuma yi mai sai ya kautar da zukatansu. Babu abin da yake gyara zuciya da imani kamar jin saƙon Allah. Ka ji Qur'ani, ka ji hadisi, ka san ma'anarsu. Ai gaba ɗaya imanin kamar menene? Kamar tsirrai ne, in ana masa bayi da ruwa yana kyau, kaga yabanya ta yi kyau. Lokacin da ka bar yabanya babu ruwa, aka yi wata ɗaya, biyu, uku, za ka ga ta bushe. To haka zuciya take. Ai asalin bayinta shine wannan ayoyi da hadisai na fiyayyen halitta sallallahu.